Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda ake converting na coins. Za ku ga mutane da dama suna buƙatar siyan coins, amma sai su rinƙa ganin an rubuta musu cewa shi wannan coins ɗin ba zai siyu masu ba saboda na adadin da suke buƙata ya yi kaɗan, ko kuma za su saida su ji an ce na adadin da suke buƙatar su saida ya yi kaɗan. To, wannan bidiyo zai nuna maka yadda za ka yi converting ba tare da ka je nan ciki ba kana buƙatar saida coins ya ƙi saiduwa. Da farko abin da za ka yi kai tsaye shine za ka shiga asset idan Bybit gare ka. Idan kuma irin su Bitget ne da sauransu, su kuma ba gurin da aka rubuta convert, sai ka zo cikin trade ko kuma wani gurin sannan ka samu ko kai searching sannan su baka damar yin convert. To amma mu da yake muna amfani da Bybit, zan nuna muku ta hanyar Bybit saboda ta fi sauƙin yin converting. Da farko za ka shiga asset kamar yadda na nuna muku, za ka shiga kamar haka. To, abin da za ka yi nan shine ya kasance shi coins ɗin da za ka yi convert a wane account yake, a wane wallet yake, sorry, a wane account yake. A funding ne ko Unified Trading? To, in a funding ne sai ka bar shi, in a Unified Trading ne za ka taɓa kamar haka, sai ka maido shi Unified Trading misali. To misali nan ina son ni in yi DOGS, ina son DOGS ɗina in mai da shi Solana misali. Ga DOGS ɗina nan misali. To ina buƙatar Solana ya koma Solana saboda Solana nake so in siya, sorry, USDT nake son in siya. To sun ce min kuɗina sun yi kaɗan, ba zan iya siyan DOGS ba da USDT ɗina. USDT ɗina kuɗin shi ya yi kaɗan. To abin da za ka yi nan shine kawai za ka sa a sama ya kasance from USDT ɗinka zuwa DOGS. Inda DOGS nake son in sayi can kuma na je trading sun ce mun adadin kuɗina ya yi kaɗan, ba zan iya siye da su ba. To sai in zo in yi swapping, shine converting. Sai in yi converting daga USDT zuwa DOGS kai tsaye zai yi ba tare da wani abu ba. Sai in rubuta adadin USDT ɗin da zan ba da a bani DOGS. Sai in ce ina son in ba da USDT 20. To daga nan ƙasa za su rubuta maka adadin DOGS ɗin da za su baka idan kana da balance. Kun gani? Kun gani, insufficient balance. Kuɗina ba su kai adadin da zan iya yin wannan swapping ɗin ba. Misali ne maku. To haka za ka rubuta, sai ka danna inda aka rubuta quick ɗin nan. Quit ɗin nan kana rubuta shi, kana taɓa shi kai, sorry, za su yi ma converting kai tsaye. Idan kuma na duka dalolin kake buƙata, to ga inda aka rubuta max, sai ka taɓa ainihin max. To za ku ga mutane da dama su ma suna buƙatar, ba wai siyayya suke son yi ba, saidawa suke son yi. To idan saidawa kake son yi, sun rubuta maka cewa adadin DOGS ɗin da kake da shi ba za ka iya sai da shi ba. Misali zan sai da shi, sai in mai da shi from ɗin nan. To shine suka ce adadin DOGS ɗin da nake da shi ba zai yiwu in iya saida shi ba. Kun gane? To sai ka zo ka yi converting a nan gurin, sai ka mai da USDT, sai ka danna convert. In duka za ka saida sai ka danna max, zero fee. Kun gani, zero fee ne, ba za ma a ɗauki komi ba a cikin, ba za su yi charges ba a yadda suka rubuta. To kawai abin da za ka yi shine sai ka taɓa nan gurin, nan gurin. Kana taɓa nan gurin, sorry, kana taɓa ainihin nan gurin, shi kenan za ka yi converting ba tare da ka je ka saida ba, ba tare da ma ka je ba, saboda akwai mutane waɗanda suke buƙatar wajen yin trading ko wajen saida coins. Idan suka zo ba su tsayawa su duba su ga wane coins ne ya kamata su saida, ko kuma za ku ga da an rubuta muku DOGS/USDT, DOGS/euro, DOGS slash kaza kaza. To ba a tsayawa a duba, bara ku ga in maku wani misali. To sai a ba su euro. Kun gani, DOGS/euro, DOGS/USDC. Bara in nuna muku ku ga. Kun gani, DOGS/USDT, DOGS/euro, DOGS/USDC. To na USDT za ka ɗauka, wasu sai su ɗau euro. Kana saida shi a euro ka yi gwari, saboda euro yana da wahalar converting, swapping ma ko converting yana da wahala. To.
To sai ka ɗauki USDT ka saida shi, ba euro ba, ba USDC ba. Dan kana ɗaukar ɗaya daga cikin na ƙasa da wannan, to za ka iya yin gwari. Gara gara USDC za ka iya zuwa kai P2P ɗin shi ma ba tare da ainihin wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyoyina, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su amfana. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.